Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Har wa yau dai shirin namu na yau zai ƙara mai da hankalin shi kacokan dangane da abun baƙin ciki gami da takaicin da ya faru cikin ƙasarmu ta Nijar sakamakon harin ta'addancin da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta yi iƙirarin cewa ita ke da alhakin kawo shi a cikin daren 28 Laraba zuwa Alhamis 29 ga watan Janairun shekara ta 2026 da ya gabata. Sakamakon kutsen da dakarunsu suka yi har a cikin cibiyar barikin sojojin sama da ake kira da suna Base 101, wacce ke tsatsage da ɗimbin jami'an tsaro FDS kinmu na sojojin sama gami da kayan aiki da suka haɗa da jirage marasa matuƙa da albarsansu da kuma dukkan wasu kayayyakin tsaro. Bugu da ƙari, wannan cibiya na tsatsage da dakarun ƙasar waje daga ƙasar Italiya da yawansu ya kai 350. A nan ne cibiya ta rundunar sojoji ƙungiyar ƙasashe uku na AES take. Akwai sojojin haya na Wagner wanda ana kyautata zaton yawansu ya kai 200. Saɓanin sanarwowin da Tchiani da shi da kumbaganin shi suka hito suna ta yi domin su kau da hankalin al'umma, a ɓoye ma mutane irin illa da kuma ɓannar da wannan hari na ta'addanci ya haddasa cikin ƙasarmu ta Nijar. Ana kwatanta ma mutane cewa 'yan ta'adda an kashe su tatak-tatak, ba su sha da daɗi ba, sannan kuma ba a son a gaya ma mutane menene gaskiyar abin da duk ya faru. To a wannan zamani da muke ciki, labaru ba su ɓoyuwa sam sam sam. A cewar wasu majiyoyi na kusa da tsaro, ko baya ga ɓannar da aka yi mana ta hanyar ƙona wurin ajiyar albarusan da jirage marasa matuƙa ke amfani da su, wanda shi an ƙone wurin gaba ɗaya baki ɗaya ƙurmumus, to har da asarar rayuka an yi ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Mun yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 27. Uku daga cikinsu sojojin haya ne na ƙasar Rasha da ake kira da suna Wagner, waɗanda suka rikide suka koma Afirka Corps. Yayin da 18 suka jikkata. Cikin gaugawa, ambulance ta ɗauki wasu daga cikinsu aka kai su garnison da ke nan unguwar Gamkale, wasu kuma aka wuce da su Hôpital de Référence ta babban birnin Yamai. Amma sai ana son a kwatanta ma mutane tamkar ba abin da ya faru. Har Tchiani ya yi gigin ce ma mutane dududu faɗan bai wuce minti 20 ba. Faɗa ne aka yi irin na gaske da gaske. Su kan kansu sojojin haya na Wagner cikin shafukansu na sada zumunta na Telegram suna kwaɗi suna ƙarawa cewa in ba dan su ba, da gaba ɗaya baki ɗaya filin tashi da saukar jiragen sama sai dai a sake wani. Har ila yau sanarwowin na sojojin haya na Wagner sun tabbatar da cewa inda ma suke wasu maganganu irin na renin wayo zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ta hanyar danganta su da cewa ya da makamai suka yi gudu suka tsere, wasu kuma suka nemi malaba. Sai da su sojojin hayan na Wagner suka yi gumurzu ta hanyar hana ma 'yan ta'adda aikata gaba ɗaya baki ɗaya abin da suka zo aikatawa. Kasancewar hari ne suka kawo irin na ƙunar baƙin wake, ba su zo ba daman don su koma da rayuwarsu. Abin lura a game da wannan hari na ta'addanci da aka kawo a cikin ita wannan barikin sojojin sama ya ɓannata kusan kashi 80 cikin 100 na kayan aikin da jami'an tsaro FDS kinmu na sojin sama suka mallaka. To wurin da aka yi irin wagga ɓanna, an hito a kwatanta ma mutane cewa tamkar ba a yi komi ba.
Wai sai a karkata bayanai akan cewa ai an kashe 'yan ta'adda. Shin an kawo harin ko kuma ba a kawo shi ba? Kenan idan aka ɗauki wannan ɓangare, a iya cewa su 'yan ta'addar da suka aiwatar da wannan aiki buƙatar su ta biya saboda sun mana illa. Har ila yau, sakamakon binciken ƙwaƙwaf da muka yi, majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa daga cikin 'yan ta'addar da suka kawo wannan hari, wasu daga cikinsu har sun ma koma wurin da suka hito, saboda an yi localisant su a wani waje da ake kira da suna Tulowa. Amma duk da haka babu wani matakin da aka ɗauka a bi su, a iske su, a murƙushe su tatak tatak. Har ila yau, a cewar majiyoyin, motuna ne da ba su taka kara suka karya ba suka yi kutse a cikin wannan wuri wanda ke ɗaya daga cikin wurare mafi ingancin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin wai ina ne aka samu défaillance? Menene bai yi aiki ba irin yadda ya kamata har 'yan ta'adda suka samu damar su yi kutse a cikin wannan wuri, su kuma amfani da jiragen nan marasa matuƙa da ake kira drone kamikaze? Kowa da ke cikin babban birnin Yamai ya ji mayin ƙara fashewar wasu abubuwa tun daga nan a biya su har waɗanda ke wajen santar Aéré sun ji wannan ƙara. Da muka ƙara zurfafa bincike, majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa an fancakalar da tsari da kima da kuma martaba irin ta aikin soji. Saboda su waɗannan jiragen marasa matuƙa da ake kira da suna drone, kamo daga Bayraktar da dai sauransu, ba su cikin hannuwan da duk ya dace, kasancewa zargi da shakku ke da kwai tsakanin Tchiani da ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Saboda haka ya kwammace ya miƙa kwamandaman waɗannan jirage marasa matuƙa ga hannun ɗan kurkutun shi Bala Arabe, shugaban ma'aikata ta DGDSA, abin da ya kawo ɓacin rai da sanyayewar gwiwa a ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, kasancewar Tchiani bai yarda da dama daga cikinsu ba, domin daga ƙasa kuskus ma zancen nan da ake, akwai da yawa daga cikin manyan jami'an tsaro FDS da ake nan ana walakanta su, ana kai su DGDSA, ana musu tambayoyi, sannan kuma ana azabtar da su. Wani gefe guda kuma, majiyoyin na kusa da tsaro sun ce jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suna fama da rashin wadata su da kayan aiki irin yadda ya kamata. Ana tarbace waranka waranka, ana yi ma mutane ƙarya cewa za a sai ma jami'an tsaro FDS kinmu kayan aiki. Kenan ba jami'an tsaro FDS ba ne ake ga sai ma kayan aiki, sojojin haya na Wagner ne ake biya domin biyan buƙatar Tchiani. Shi dai yanzu ko a so ko a ƙiya, akwai babban matsala da kenan tana ci gaba da fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji, kasancewar matsalar da ake ɓoyo sannu-sannu sai fitowa take ta yi ga fili ƙarara. In ba shi ba, ƙaƙa za a cewa duk da bugun gaba da tunƙafan da Tchiani da shi da kumbaganin shi da Muhammadu Laminu Mai Sigari suka yi ta yi na cewa suna da na'urori irin na hangen nesa ko kuma suna da dukkan bayanan sirri game da wasu ƙasashe maƙwabtanmu, amma a ce ba su da bayanan sirri har sai an zo an kawo mana takakka a tsakiyar babban birnin ƙasarmu, sai kuma a gefe guda a zo ana yabon sojojin haya na Wagner, a ce in ba don su ba da aikin gama ya gama. Kenan dukkan wata magana da ake faɗi cewa Tchiani daman shi ƙoƙarin yake yi ya ida tozartar da tsari da martaba irin na aikin soji, kenan magana ga akwai ƙamshin gaskiya a cikinta, saboda yana amfani da mutane irin su Modi suna ta wargaza soji. Mission da dama in an ce ma jami'an tsaro FDS kinmu da yawa ba sa amsa kira, babu ladabi da biyayya a ɓangaren sojoji, kasancewar Tchiani da shi da kwambaganin shi sun siyasantar da tsari irin na aikin soji su domin biyan buƙatar kansu. Ƙwarorin motuna ne da mota pickup guda ɗauke da wasu mutane waɗanda aka ce su ne suka jagoranci kawo wannan hari na ta'addanci. Abin da ke gaban mamaki, bayan aiwatar da wannan aiki, su waɗannan mutane wanda suka jagoranci wannan karan aiki sun yi ɓatan dabo sam sam sam. Duk da ikirarin da aka yi taima mutane cewa ana ga maîtrisant komi, maganganun Tchiani da shi da kwambaganin shi cike suke da tumƙa da warwarewa.
Domin suna son su ɓoye kasawarsu don gar 'yan ƙasa da duniya su lura su gane cewa Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe, duk da zuƙi ta mallan da ya ma mutane cewa ya aiwatar da wannan aiki domin ya kawo zaman lahiya da tsaro da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. To zuwa gare ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ko ku so ko ku ƙiya, cikin biyu sai an yi ɗaya. Ko ku ɗauki mataki ku agaji ɗan abin da ya mana saura kakin ya da lalacewa cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kuma sannu a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ku da ƙasar gami da sauran jama'a.